Me yasa ita kaɗai take ɗauke maka hankali? Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka inda muke tattauna matsalolin zamantakewa. Sunana Fatima Jibril. In kallon ka na farko kenan, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗauke muku da abubuwan da yake sa mace za ka ga mace ita kaɗai take ɗauke maka hankali. Abubuwan da ya sa mace take ɗauke maka hankali suna da yawa, amma kaɗan daga ciki shine zan kawo. Akwai mutanen da zaka ga a cikin mata da yawa zaka zaɓi wata wanda kake ganin ita tafi burge ka, ita ka fi gani, ƙila duk sauran matan da suke wurin ma sun fi ta kyau ko sun fi ta ilimi ko wani abu. To ƙila bayan kyau ɗin ko bayan ilimin, ita kaɗai ne ta haɗa waɗannan abubuwan da zan faɗa. Na farko shine kusanci. Kusanci ina nufin macen da ka fi kusa da ita, wanda kake yawan ganinta akai-akai. Kusanci yana sa shaƙuwa sosai. Za ka shaƙu da mace saboda kullum, kusan kullum kuna haɗuwa, kuma kusan kowane lokaci kuna haɗuwa, ko a wurin aiki haka, ko ƙila maƙociyanka ne da sauransu. Wannan dalilin yana sa ka ji ka fara santa. Abu na biyu, lafiyarta. In na ce lafiya, ba wai yana nufin ba akwai mata masu lafiya akwai mata marasa lafiya ba, a'a, akwai mata masu kuzari. Kuzarin mace yana sa ta burge namiji. Ƙila kai ma abin da yake burge ka kenan, don wasu ba su sanin abin da yake sa suke matan ke burge su. Ka ji mutum yana tambayan kanshi, menene yasa nake son wance? To lafiya yana daga cikin abubuwan da yake sa mace take burge ka har ka ji kana son ta. Ƙiran jikinta, ƙila ƙibanta, daga ganinta ka san wannan lafiyayya ne. Don akwai bushewan da mace za ta yi da ka ganta ka san ba ta da lafiya. Wallahi da ka ganta ka san ba ta da lafiya, ba sai an gaya maka ba, duk da akwai cututtukan da sukan iya ɓoyuwa ba tare da an sani ba, amma kuzari yana daga cikin sign na lafiyar ba mace kawai ba, har da namiji shi kanshi. Abu na uku shine tsarin rayuwa ko muhalli. Tsarin rayuwarta ko muhallin da ta fito, area da ta fito daga ciki, ƙila ghetto ne, ka san nan zaka fi samun dai masu wanda zaka iya dai masu sauƙin rayuwa, ko kuma a'a, tsarin rayuwarsu. Don kamar mu a arewacin Najeriya akwai yarurruka, ko in ce wasu mutane da aka keɓance ake faɗin cewa idan ka auri ɗaya daga cikinsu, idan ka auri ɗaya daga cikinsu, to insha Allahu za ka ɗauki responsibility wanda kake aure, za ka ɗauki responsibility ɗin ‘yan uwanta, iyayenta da duk wani danginta. Ƙarshe gidanka zai zama gidan danginta ne. Akwai irin waɗannan. To ƙila ba ta daga cikin irin waɗannan. Kaga mutum mai privacy ba zai so, mai son privacy ba zai so ya auri mace da ta fito daga irin wannan familin ba. Sannan muhalli yana nufin environment kenan. Ƙila inda ta fito wurin an tambara su da tarbiyya, kuma sai ka ji daga wurin ta fito. Ƙila wurin an yi shaidan su, a matan wuri kaza suna da tarbiyya, kamar matan Zage-zage, matan Bauchi a arewacin Najeriya an yi iƙirarin cewa gaskiya suna da daɗin zaman aure. Abu na huɗu, kyawun halinta. Kyawun hali yana sa ba mace ba, kowane irin namiji ne Kowane irin mutum ne, zan ce kowane irin mutum ne ya burge ka, ko mace ko namiji. Saboda kyawun hali abu ne mai kyau, kowa yana son mu'amala da mai kyakkyawan halayya. To ƙila wannan kyawun halin nata shi yasa take burge ka har ka ji kana son ka yi soyayya da ita. Abu na biyar, wanda shine na ƙarshe a cikin wannan lissafin nawa na abubuwan da yake sa mace take burge ka har ka ji kana son ta ba tare da ka sani ba. Abu na biyar shine yanayi, tsarinka. In na ce yanayi, ina nufin tsarinka da yanayin rayuwarka da yanayin halittarka ta ciki da waje. Akwai mata, sorry, akwai maza wanda zaka ga su suna da saurin faɗawa soyayya, suna da saurin faɗawa soyayya. So wannan yanayin yana iya sa ka ji wannan nan da nan wannan ta yi maka. To ya kamata in yi ƙarin bayani sosai a cikin wannan yanayi, don yanayi zan ce ko hormone, ban sani ba ko za ku gane menene hormone. Akwai wata ƙwayar halitta a cikin jikin mutum da take sa mutum ya dinga yawan sha'awa, yana son kasancewa tare da mace. To in kaga kana ganin mace kullum kana tana da kyan hali, kuma sannan ta fito daga inda kake ganin ta yi maka, kuma kana da wannan halittar, za ka ji nan da nan ka kamu da santa. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da na ɗan samu na tattaro. Da fatan kun amfana da wannan bidiyo, kun ilmantu. Idan ka ilmantu ko ka amfanu da wannan bidiyo, sai ka yi mana sharing, ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa. Sunana Fatima Jibrin, na gode da kasancewa tare da ni.